Shugaban Hukumar Fina-finai ta Najeriya (NFC), Sarki Ali Nuhu, ya yi alƙawarin inganta harkokin fina-finai domin taimakawa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa cikin sauri. Ali Nuhu ya yi wannan alƙawari ne a wurin bikin miƙa masa ragamar hukumar a Jos, babban birnin jihar Plateau, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Jarumi a masana'antar Kannywood ya zama shine manajan darekta na Hukumar Fina-finai ta Najeriya, wato NFC, na bakwai a tarihi. Yayin da yake kama aiki a matsayin MD na NFC, Ali Nuhu ya tabbatarwa mahalartan taron cewa ya shirya tsaf domin aiki tuƙuru da nufin inganta aiki a hukumar. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwa cewa zai yi amfani da ɗimbin ƙwarewarsa wajen bunƙasa masana'antun fina-finai daban-daban da ake da su a Najeriya. Ali Nuhu ya kuma jaddada tsammanin da gwamnatin tarayya, masu shirya fina-finai, masu ruwa da tsaki da al'ummar Najeriya ke yi wa hukumar, inda ya bayyana muhimmiyar rawar da yake takawa. MD ya ce aikin NFC ya ta'allaka ne kan lalubo hanyoyin kirkire-kirkire a Najeriya, musamman wajen shirya fina-finai da kuma tallafawa ƙoƙarin gwamnati na kawo ci gaba a ƙasa. "Za mu jagoranci samar da kayan aikin shirya fina-finai na zamani domin kawo ci gaba da kuma tabbatar da cewa masana'antunmu sun shiga ana gogayya da su a duniya. Za mu ɗaga darajar fina-finai a Najeriya a gida da waje. Na shirya dabarun haɗin gwiwan kamfanoni masu zaman kansu, masu ruwa da tsaki na ƙasa da ƙasa da jama'a don inganta ayyukanmu, in ji Ali Nuhu, shugaban Hukumar Fina-finai ta Najeriya.